Annabi ya zo ya samu igiya an rataye a masallaci haka. Ka ce wace ce? Aka ce ai malama wance ce, wata malama ce mai imani, sister mai imani. Sai ta zo tana sallah da daddare. In ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, in ta gaji da tsayuwa, madadin ta zauna ta huta sannan ta ci gaba, ko kuma a sallar rabi ta yi a zaune, rabi ta yi a tsaye. Shi kanshi annabi yana yin haka. Duk imanin shi, ya fi kowa imani, ya fi kowa tsoron Allah, amma annabi yakan fara sallah a zaune ya ƙarasa ta a tsaye, yakan fara ta a tsaye ya ainihin ƙarasa ta a zaune, wato sallar nafila, sallolin dare. To ke malama wance, kin fi manzon Allah imani ne? To ga ta nan dai, sai ta rataye igiya a sama. In ta ta gaji haka, sai ta langa, sai ta riƙe igiyar, sai ta ɗage kafa ta ɗaya tana hutawa, sai ta sauke sumuni kaza. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta akar bakin lahu tana ta yi. Annabi ya shigo masallaci ya ga wannan igiya lafiya? Kai, ustazai suna da imani tuntuni jama'a. Igiya ce a masallacin Annabi, shi annabi bai rataya ba, amma kaga ita ta rataya. Ita wannan igiya ba lafiya? Aka ce ai malama wance ce, in ta zo sallar dare, in abu ya abu shine sai ta riƙe, sai ta ɗage kafa ɗaya. Ce ku kwance ta, ku kwance ta, ta yi gudu, ta wuce iyaka. Ya ce kowa ya ɗiba wa kanshi addini yadda zai iya. To nan ne annabi ya faɗi wannan a matsayin hadisi: walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Babu wanda zai ɗibi addini da zafi sai addini ya yi galaba a kan shi. Haka ko mu'amala jama'a, ko mu'amala, ko ka shiga cikin kasuwa ku yi mu'amala da jama'a. Kar ka ce ana cin haram a kasuwa, ba za ka shiga ba. Kar ka ce a cikin aikin gwamnati ana cin haram, ba za ka shiga ba, ka shiga. Kar ka ce a siyasa ana murɗiya, ba za ka shiga ba, ka shiga. Kai kar ka yi murɗiyar, kai kar ka ci haramun ɗin. In an shiga jami'a ana kaza da 'yan mata, kai kar ka yi. Shine tabbacin imaninka da kuma binka da sunna. Don annabi ya rayu a irin wannan jagwalgwalar rayuwar, ga kafirai, ga maguza, ga arna, ga karuwai, 'yan giya, 'yan burkutu, 'yan caca. Wani kafiri ne jama'a, in ya tsaya gaban wani gunki yana kiran sunan shi, sai an lallashe shi. In ba haka ba sai dai mutu. Zai tsaya yi ta Hubal, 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 sai an lallashe shi. Haka annabi ya zauna cikin su, amma annabi bai taba mutuwa ba saboda ya ana kafirci. Ina fata an gane. Saboda wasu ustazai yanzu zai ce ana kafirci a gari kaza, ana bid'a, ba za su zauna ba. Ina ruwanka da su? Ka saki zuciyarka, kai kar kai bid'a, kar kai kai iskanci, kar kai ka ci haram, kai kai daidai. Su kuma ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da wa'azi. In Allah ya gyara su shi kenan, Allah bai gyara su ba, su ne alƙawarin Allah da za su shiga wuta. Halim tala'ati wa taqulu hal min mazid. Wallahi in ka karanta tarihin jahiliya zaka ga cewa Allah yana da hikima da ya kira su jahiliya. Asalin jahiliya ba an kira su jahiliya ba ne wai saboda rashin ilimi. A'a, jahiliya daga aljahal, wauta. Kamar yadda ka ji na faɗi, haka za ka ga wani ya tsaya a gaban gunki yana ta kiran sunan gunkin, yana bakin shi na ta kumfa, yana ta kumfa, ya gaji fa, amma saboda wawa ne sai ya faɗi ya mutu a wurin, ba zai sha ruwa ba. To annabi ya rayu cikin irin wannan. Annabi ya rayu tsakiyar gasunan, ga karuwai ne, gasunan suna yawo da tsiraici, ga mutum zai je siyo ɗan mata kyawawan bayi. La'asar na yi sai ce su yi wanka, su sa ƙananan kaya, su fita su je su yi karuwanci, ce kowa ga abin da za ta kawo mishi. Annabi yana zaune ana yin haka a Makka, bai taɓa suma ba saboda ya bar zunubi. Saboda haka hatta addini in za ka yi riko da shi ko idan baka ɗauki methodology irin salon annabi ba ko, sai zama ka zama ɗan bid'a. Saboda haka kada wanda ya bar garin su don ana kafirci a garin, don ana shirka a garin, don ana fasikanci, don ana kaza, ka zauna ka karantar da su addini, ka nuna musu, ka nusar da su, ka yi kaza, ka yi kaza. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka.